Bai hau hawa to ka ji zancen ɗan Hausa, turmi ka tura ta baryama. Masanin ka gausi karya ne ciki ko wajen ka a daidai ne, inda mutum zai hankalta ya hankalta komai ya zo ma. Taskar da muka zuro baki muka sha da dama sun girma, sai inda ƙarfin ya kare ya kai shewa har sai an cimma. Ko babu mu ko da akwai mu, jasadin mu na nan alama. Ajali da kaje sai ɗauka fili na kare sunanka, fili na kare sunanka, fili na kare sunanka, fili na kare kukanka. Tarakin gabanin ma'arifa sanadin zuwa har ma koma. Mai ja da mai warka ya tafka jana ya dirma, bai taɓa zama da jikin shi kalau ya gano kare ji ya koma. Baban karya kuma umma kai babu kai ma wata rama mace tashi sai dai buzinka, ya'yan kardu sai sun ƙika ji ya'yan barama mutare gabanin sai ba la ilaha illallah. Ni zikiri da jikin wajen rigima da aljan su daɗi mai cin amana wauya muna duk yadda ka zo za mu riƙe ka inda kana son rama. Can baya mun yi bayani ba da munafurci ba turka shiga ranar zulumi ta zo ku tattara ku koma. Shi Shehu sabo da sabo tsohon yaro ka jima ka daɗe ka yo lastin a gani a bari da ka riƙe barhama. Kun fata gabar masu sai ta sace sata ta koma ba magani 'ya'yan yara da mai so ko sun ya kuma. Sirri na farko soyayya a gaban ka ba mai jayayya, a taro a tare a tattara a kure wa kirda sarama. Duka wata dama sai kai ta kai ke gaba ta kowa ma. Damar mutum zancen banza ta Allah ake nema kuma. Duba da wannan lissafin ɗin duniya.
Ya mai surar da baki ka sha labari, sannu mai surar hawa zai ma inkari. Na ji da an yi da fage janibin da yake maka kari. Ka fi gaban tabarka ai makwarar. Wayayyen sarki kai kai ke baiwa tasiri, kuma ƙara ɗaga kai ke yana ƙara ma sirri. Wala la'akiratu khairun laka na yi maka kirari. Annabi Ahmad Abdullahi abunka abun kallo ne. Masu son su rufe girman ka sai da ya ba su bayani. Ko sun ki su nuna to su ki shi zai raya makani. Wallahu mutum nuri ya kan ta su ba zan ta faɗa musu kimar ta har sai sun kore ni. Ba kai ba mala'ikin daban ne. Ko maka ka shelanta na aro ne. Yana da kuma za mai tashi da wane. Ba wani dogon zance buɗaɗɗen lamari ne. Sufar ka gaban cikin mujazi ko hakika, mujazin ka hakikar ka cikin kowace wasiƙa. Babu kokonto a cikin faɗin nan kokonto shakka. Ainin ka buɗonin ka zurin ma'aini. Mai kallo ka kalle shi guda ɗaya kar ka dinga haɗa shi da babu. Duk wani zato ne shi kaɗai aka ba wa kitabu. In ka manta ka riƙe shi sunansa Mujibu. Annabi babban layi ne har ka haɗa shi da wani.